به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Yau Litinin 17 ga watan Safar, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin Suratul Rum, za mu tashi aya ta 42 a Qul siru fil ard. Qul siru fil ard. Mun tsaya aya ta 41, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. A wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Sabuwar Gandu, Kano, Najeriya. To alarma, bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Allah ya ce Muhammadu ka gaya musu sallallahu alaihi wasallama, qul siru fil ardi, gaya musu ku yi tafiya a cikin ƙasa, fanzuru, ku kalla ko ku duba yaya ƙarshen waɗanda suke kafin ku ya kasance, litarau manazilahum wa masakinahum, dan ku ga gidajensu da wuraren zamansu khawiya, sun zama kufai ba komai. Allah ya ce kana aksaruhum mushrikin, da yawa yawan sun kasance kanu mushrikina, sun kasance ma shirka ne da Allah. Fa uhliku bi kufrihim, sai Allah ya halakar da su da ainihin wato kafircin su da kuma shirkarsu. Wannan Allah yana umartan bayinsa ne wato su gaggawa su samu istiqama wajen yi masa da'a, su gaggawa wajen aikata aikin alkhairi, kuma su yi tafiya a bayan ƙasa su ga yanda waɗanda suka rigaye su a ɓarna ƙarshen su me ya kasance. Fanzur ma halla bihim min takdhibir rusuli wa kufri an-ni'am, duba abin da ya same su saboda ƙaryata manzanni da suka yi da kuma butulcewa ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala da suka yi. Sannan sai Allah ya umarci mutane su gaggawa wajen samun istiqama da gaggawa wajen neman aikata aikin alkhairi, saboda wannan duniya ribarta shine ka yi ƙoƙari ka ci moriyarta da yawaita aikin alkhairi, dan shine zaka girba a tashin kiyama. Me Allah ya ce a gaba?
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Allah yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa aqim wajhaka lid-dinil Qayyim, ka miƙar da ko ka tsayar da fuskarka ga addini wanda yake alqayyimi, ana nufin almustaqimi, tsayayyen addini, miƙaƙƙen addini shine dinul Islam. Kamar Allah yana ce da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ka yi riko da addinin musulunci, wanda wannan addini shine tsayayyen addini, karɓaɓɓen addini, wanda idan ka bi shi ka kuɓuta kuma ka tsira, idan kuwa baka bi shi ba to ka bar hanya. To kai ma musulmi mai saurara, mai jin karatu, mai jin wa'azi, to kai ƙoƙari kai addinin musulunci, kada kai kafirci. Liddini alqayyimi, liddini almustaqim kenan, dinul islam, min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, kafin ranar kiyama ta zo. Wato abinda ake nufi da la maradda lahu min Allah, babu wani ɗaya da ya isa ya juyar da wannan rana. La ahada ala raddihi, la yaqdiru ahadun ala raddihi min Allah, ba wani wanda ya isa ya juyar da kiyama ya hana ta zuwa ko ya kore ta, babu shi. Da haka ku yi aikin alheri, ku ci ribar kwanakinku. Wallahi kwanakinku karewa suke. Duk ran da ka kwana ka tashi, wallahi an rage ka. In kana so ka nemi tsakuwa guda 100,000, tsakuwa Guda 100,000 ka ajiye a teburin gidanka. Kullum za ka fita ka ɗauki ɗaya ka jefar. Kullum za ka fita ka ɗauki ɗaya ka jefar. Wata rana za ka zo ka ga babu. To haka kwanaki gaske. Da kana da tunani da ka gane. Mai hankali shine yake yawaita aikin alheri kafin yawmun la maradda lahu min Allah ta zo masa. Ita ce ran tashi alkiyama. Yawma idin yasaddauna, a ranan ne mutane za su rarrabu, za su watse, shine yasaddauna ay yatafarraqun. Kowa zai kama gaban shi, uba ya kama gabansa, uwa ta kama gabanta, aboki ya kama gabansa, makoci ya kama gabansa. Wanda fa kuke haɗuwa da shi in ka gan shi wallahi gudu za ka yi. In ka ga malamin ka ka gudu, shi ma in ya ganka ya gudu. Wato yawma idin yasaddauna kenan, fashewa za su yi, za su watse. Wato fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wasu ɓangaren suna cikin aljanna, wasu ɓangaren kuma suna cikin wuta. Kana kallo za ku raba gari da kai da babanka, kana kallo za ku raba gari da kai da makocinka. Shi yayi dama kai kai hagun, ko kai kai hagun shi yayi dama, ko kai yayi dama shi yayi hagun. Yawma idin yasaddauna kenan. Ranar kiyama ita ce ranar wato yasaddaun, za su fashe, za su watse, za su rabe, kowa zai kama gabansa. Wannan al'amari yana da ban tsoro ƙwarai ƙwarai da gaske. Wannan rana kuma dole sai ta zo, tunda Allah ya ce yawmul la maradda lahu min Allah, la maradda lahu min Allah, fala radda lahu yawma idin yasaddaun. Ranar za su rabu. To sai Allah ya ce mai al'amma,
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Babu damuwa, man kafara fa alaihi kufru, duk wanda ya kafirce, wanda ya wa Allah kafirci, wanda ya wa Allah butulci, fa alaihi kufru, wato barnar kafircin tana kansa, kafircinsa yana kansa, wa balu kufrihi alaihi. Wa man amila salihan, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, Allah samu a cikin su, fali anfusihim yamhadun, Allah ya ce wa kawukansu suke yin shimfiɗa, wato yuta'una al-madaji'a wa yusawwunaha fil qubur. Duk wanda ya aiki mai kyau, to a gaya mai albishir, yana yi wa kansa shimfiɗa ne a kabari. In ka aikata aiki mai kyau, kamar da kanka ka ɗauki shimfiɗa mai laushi, kamar da kanka kake shirya kwanciyar kabarinka, shine fali anfusihim yamhadu. Man kafara fa alaihi kufru, wanda ya kafirce Allah ya ce je da shi da kafircinsa, kai kai wa kanka. In ka ji ka a cikin wuta zaka gane kai ka gawo wa kanka. Idan kuma ka ganka a aljanna, fali anfusihim yamhadun, daga mahad shimfiɗa. In kai sadaka, in kai sallah, in kai nafila, in kai karatun Qur'ani, in ka je gurin karatu, in ka je gurin ilimi, ka ba da lokacinka dan ka san Allah, Allah yana rubuta maka lada. Duk aikin alherin da kai, fali anfusihim yamhadun. Ba kowa kake ba wallahi. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda ya aiki mai kyau yayi wa kanshi, wanda ya munanta kuma shi ma dai yayi wa kansa. Shikenan sai ka zabar wa kanka. Za ka yi wa kanka tanadi ka aikata aikin alheri ka samu rabo mai daɗi a ranar har abada, ko ko za ka zaɓi wannan duniya ƙararriya, duniyar da ba ta da tabbas, kana zaune yau za a ce babu kai, duniyar da ba ta da garanti, lafiya ka kalau za a ce ka tafi, ka cinye ajalinka baka sani ba wallahi. Abun tausayi, abun kuka, kana dab da ajalinka kuma kana ƙara dogon buri. Ka kusa kwanciya, shedan yana ce ma ai ka mallaki kaza, tara kaza, abinda ka taran kuma baka nemi lahira da shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ba mu ikon shiri da kimtsi saboda wannan rana wanda la maradda lahu min Allah, ba wanda isa ya canja. Mu je, mu je Allah ramma.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Haka. Ai yadda al'amarin yake shine rana ce da Allah zai yi sakayya. Liyajziyal ladina amanu, Allah zai yi sakayya ga waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai. Sun yi imani, sun yarda da Allah, sun gaskata Allah. Bayan wannan ba kwanciya suka ta bacci ba, suka ce ai su sun yi imani, sai suka dage da sallar dare, suka dage da azumin nafila, suka dage da karatun Qur'ani, suka dage da gyara aqidarsu, suka dage da kyautatawa. Wa amilu salihati min fadli ay yujazihim majazatal fadli alhasana. Allah zai musu sakayya, sakayya ta falala, ya ba su kyakkyawan abu. Bi ashri amsalha, Duk abin da kai sai Allah ya ninninka maka 10, kai ba ma wannan ba, ila 700 dha'ifin, har zuwa ninki 700, ila ma sha Allah, har zuwa lokacin da Allah ya so. Innahu la yuhibbul kafirin, lalle Allah baya son kafirai. Wannan adalci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi bayani cewa baya son kafiri. Allah baya son kafiri. Kai ko ka ce kana son kafiri, to Allah baya son kafiri. Hakan kuma za a faɗa, babu wani canjin fassara. Innahu la yuhibbul kafirina, duk wanda yake kafiri ne Allah baya son sa. Kai in kana son sa sai ka je ka so wanda Allah baya so. Kai ma din musulmin ba son ka suke yi ba, su ma kafiran ba son musulmin suke yi ba. Kullum makirci suke mana da kaidi da bala'i. To Allah shi yasa ya ce baya son su, saboda sun kafirce masa, saboda sun butulce masa, saboda sun nuna cewa Allah bai isa ba, wal iyadu billah. Alhali kuma shine isasshen sarki tabaraka wa ta'ala. Na'am malam.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Haka. Allah ya ci gaba da bayani daga cikin ayoyinsa da suke tabbatar da samuwarsa a bayan ƙasa, an yursilar riyaha mubashirat, yana sauko da ko yana aiko da wata iska wadda take mubashirat, mai albishir ne da saukar ruwan sama. Abinda ake nufi da arriyahul mubashirat, ina iska mai sanyi da take zuwa shimfiɗa kafin ruwan sama ya zo. To wannan iskar da kake ji tana zuwa ayar Allah ne. Ka ji iska mai sanyi suka ce kai an yi ruwa a wani guri, ko kuma kai za a yi ruwa an jima. Wa min ayati an yursila riyaha mubashshiratin wal yudhiqakum min rahmatihi. Kuma Allah yayi haka ne dan ya dandana muku daga rahama ta sa, shine ni'matul matari. Rahamar Allah shine wato ni'imar ruwan sama, wato ya kori fari, da ƙasa ta bushe, ba shuka ba tsiro, dabbobi su fita su ta cin busasshen yayi, su ta kale yayin da ya bushe ya shekara, dabba tana tattanda. Amma yanzu Allah ya kawo ciyawa koriya shar, su ci su ƙoshi, jikinsu ya kyau, su muku kashi ku samu taki, saboda Allah ya saukar da ruwa. Kuma in an yi ruwa sai ku ji gari ya yi daɗi, bishiyar ƙofar gidanka ma ta yi daɗi, komai sai ka ga yana da daɗi, saboda mubashirat ne. Wannan ruwa ya zo da iska mai daɗi kuma rahama ne na Ubangiji. Lalle Allah ruwan sama ni'ima ce gare mu. Allah ya saukar mana da ruwan sama a matsayin ni'ima. Duk inda kaga ruwan sama jama'a ni'ima ne, shi yasa ku roƙi Allah ya ba ku ruwa. Walitajriyal fulku bi amrihi. Waɗannan iska da kuke gani da shi ne kuma jirgin ruwa, kattikattin jirage su ne alfulk, suke gudu da umarnin Allah. Ashe ba injin ba ne yake tafiyar da jirgin, iska ce. Shi yasa sau da yawa jirgi yake samun matsala in iskar kogi ta zo sai ga ya tsaya. Yawanci na'urarsa tana ƙoƙarin ta saita shi ina iska take tafiya sai ya bi ta. Kuma duk wata iska ta biyo bayan ta kogi, ta saman kogi. Saboda a iskar duniya a fili ai kaga akwai itatuwa yana rage mata ƙarfi ko? Akwai gine-gine yana rage mata ƙarfi. To iskar da aka sako ta akan kogi ba, me zai rage mata? Komi kawar da shi take, shi yasa take kifar da wasu jiragen. To iskar da jirage manya-manyan jirage suke gudana daga Allah ne. Walitajriyal fulku bi amrihi, jirage suna gudu suna tafiya da umarnin Allah. Walitabtagu min fadlihi, ku hau waɗannan jirage, ku hau saman ruwa, tekuna da koguna, don ku nemi falala daga wato arzikin Allah, min fadlihi min rizqihi kenan, ta hanyar yin kasuwanci akan ruwa. Ana kasuwa sosai akan ruwa. Yanzu duk kayayyakin da ake kawo muku ɗin nan duk ta hanyar ruwa ne. Ba cewa za a yi sai jirgi ya faka a Lagos ba, duk tsamman da ake kawo sai ya bi ruwa. Kayayyakin da ake kawo da yawa sai ya bi ruwa. Da yawa a kayan amfaninmu daga ruwa ne ake kawo shi daga ƙasashe. Wani ma sai ya yi watanni yana zabga gudu. Idan ka yi odar kaya daga wata ƙasa sai ya bi ruwa. Idan ka yi odar motoci sai sun bi ruwa. Idan ka yi odar yadi sai ya bi ruwa. Kwano sai ya bi ruwa. Injuna, mashin mashin sai sun bi kan ruwa.
Walitajri alfulku bi amrihi walitabtagu min fadlihi. Ku hau jiragen nan ku yi kasuwanci, ku nemi arzikin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Daga ƙarshe kun wala allakum tashkurun, dan ku yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Wato shine rabbu hadhihi ni'am, ubangijin waɗannan ni'imomi masu tarin yawa. Ashe dan adam mai hankali ya kamata ya gane wannan ayar. Samuwarta iska Allah ya kawo, ruwan sama Allah ya kawo, tekuna da koguna da ake wanka, ake linkaya, ake kama kifi, da jirage suke yawo akai, suke zuba gudu, duk daga Allah ne, kuma Allah ne yake tafiyar da su da ikonsa. Ga wata iska da Allah yake kawo mai suna mubashirat, wanda suna zuwa ne dab da kuma zuwan ruwan sama, sannan kuma yana kawo wannan iska a koguna da tekuna suna tafiya don Ubangiji ya baku rahama duka da zuwan ruwan da tekun da iskan da jirgin ruwan, duk waliyuziqakum min rahmatihi ne. Ku samu rahama daga ruwa da yake saukan muku ya cika muku kogi, da in ya cika muku ku hau jiragen ruwa ku tafi ku yi kasuwanci, sannan kuma ku nema daga falalan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku ci ku sha, ku kama kifi, ku fidda gishiri, ku samu suturtuwa, ku yi aikin alkhairi da sauransu. Wala'allakum tashkurun, dan ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ala ma an'ama bihi alaikum min an-ni'ami zahirati, akan abin da Allah ya muku ni'ima na ni'imomi bayyanannu, wal batina na koyayyu, wallace la tu'addu wa la tuhsa, irin ni'imomin Allah da ba za su irgu ba kuma ba za su kididdigu ba. In kun fahimci haka to ku yi wa Allah godiya. Mu je malam.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Haka dai. Allah samu a cikin mu'minan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad arsalna min qablika rusulan. A wata ayar wa laqad arsalna rusulan min qablika. Nan kuma ya ce wa laqad arsalna min qablika rusulan. Allah yana faɗin abin da ya ga dama, ya tsara zancen da ya ga dama. Hakika mun aiko kafin kai manzanni ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinat, sai suka zo musu da dalilai, ad-dalalatul wadihat ala sidqihim, suka zo musu da dalilai wanda suka fito fili karara akan cewa su manzannin akan gaskiya suke. In an ce bayyinat bayan zuwan manzan, to kuma sai Allah ya hada shi da wata hujja da za ta daɗa gaskata cewa shi ɗin daga Allah yake. Yanzu ko manzan Allah ya nuna wasu mu'jizozi da za su nuna cewa daga Allah yake. Mutumin da zai zo daga hannunsa haka, ana neman ruwa an rasa, in ya kafa hannun kawai sai hannun ya zama famfo. Sau nawa annabi hannunsa yana zama famfo, dabbobi su sha, mutane su sha. Wannan ai bayyinat ne, dala'il ne da mu'jizat. In wani ya isa yayi hannu ya zama famfo, kuma ba wani ciwo fa, ba wata tanki ba da take zubo da ruwa, kawai ruwan yake ta zuba. Yace kun gama sha ya isa, yana naɗa hannun sai ruwan ya tsaya. Mutumin da yake tafiya kawai a ga girgije daga sama, da ya Rasulullah, kai da na yi abincin nan dan kai kadai, kuma yau ka tafo gayya. Gayyatar sa fa aka yi Ahzab ne, aka ce ya zo ga dan abincin nan da zai dan taba. Da annabi ya zo tahowa da yake mai rahama, sai ya ce kai ku zo za a ci abinci a gidan wani. Allahu akbar, ku zo mu tafi. Sai da ya zo mutumin ya gigita, ya shiga gida ya ce ke yau fa an samu matsala. Ta ce me ya faru? Ta ce wallahi kin ga dan abincin nan mu ba mu ci ba, ke ba ki ci ba, annabi za mu bawa, amma ga jama'a nan iya ganin ki. Duk sahabbai kowa ya taho da yunwa. Ya zo ya ce ya Rasulullah akwai yar matsala fa. Ce me ya faru? Ce kaji kaji. Ya ce to kar ku sauke tukunyar daga kan wuta, kar a sauke ta. Suka ce to. Ya ce ku nemo sahan katon abin zuba abinci, a gaya musu mutane goma goma su rinka shigowa. Suka ce ya Rasulullahi wannan abin mutum ɗaya ma fa ya masa ya kaɗan. Ya ce na ce ku ce 10 su shigo. Ya ce ba ni ludayin ka gani. Da ya ɗauki ludayin ya fara zubawa, in ya ɗiba ya zuba sai abin ya koma yadda yake, in ya ɗiba ya zuba sai abin ya koma yadda yake. Sai da ya cika kwanan sai ce 10 su shigo, ƙarti 10 cikin sahabbai suka shigo suka ci adda ragewa. Ya ce kun goshi? Suka ce sun goshi. Tukunya tana ta rababa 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 rababa. Allahu akbar. Ya ce ƙaro 10.
Waɗannan mutane suna ga ikon Allah da matar da mai gidan suka kama baki suka ce wai wallahi sai da aka ci da mutanen nan kaf gaba ɗaya. Yace kuma ku ɗiba ku ci. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana da irin waɗannan abubuwa da yawa. Yanzu dan Allah wannan kawai wani kirista ko wani kafiri yana buƙatar sai an bashi aya da hadisi da zai nuna mai annabi gaskiya ne? Ai mara albarka shine zai karyata annabi Muhammadu. Ai duk wanda ya karyata annabi ya ce Muhammadu ƙarya ne, bai isa zuwa duniya ba. Da marasa albarkan da suka hana a yi aiki da maganarsa, asararru kenan, zindiƙai wanda ba su ci sa'a zuwa duniya ba. Mutum ya buɗe baki ya ce ba za a aiki da hadisin annabi ba, babu taɓewa da bala'i da ya wuce wannan, da rashin sa'a zuwa duniya. Kaga dan wuta a fili zahiri kawai. Allah kiyaye, Allah ka kare mu, Allah ka matar da mu akan aiki da magana annabi. Wallahi ba mu isa ba, wallahi bakin mu bai isa ya karyata hadisi ba. Allah ka raba mu da ko makotaka da mai karyata hadisin annabi. Ya Allah, waɗanda suka fada cikin wannan rami, Ubangiji Allah ka ganar da su, Allah ka ɗora su akan daidai. Habba malam, yanzu George Bush ma yana faɗan magana, Clinton ma yana faɗan magana, Donald Trump ma yana faɗan magana, fuka gaskata shi kai aiki da abin da ya faɗa. Sai annabi Muhammadu, sai manzon Allah. Wani irin bala'i ne wannan. Wannan magana ta kai Allah ta shi kiyama akan ta, wallahi da ba da alƙawarin Allah bai zai kibar da mu ba. Musulmi ya buɗe baki wannan kuma a saurare shi saboda rashin rabo. Ko kun san waye annabi kuwa? Wala ba ku san shi ba. Lau waɗannan mutane sun san annabi da ba su sakin baki suka yi wannan ba. Yan bid'a su kuma taɓaɓɓu suna nan suna ta shirme. Wai wani ya karanta hadisi wai ya ce annabi yana da kaza da kaza, wai su a nan za su yi faɗa. Ga wanda ya ce kar ma a yi aiki da magana annabin ma gaba ɗaya. Wanda ya ce wa annabin ma ƙato ne fa, Kala Kato. Ka duba yan bid'an nan fa. Amma bi wai suke ahli sunna wai yayi karatu, ai yayi kaza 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 kaza, wane ne an ce ya shiga ban daki ya fidda kaza, ai wai yayi kaza, gashin sa akwai kaza, ai yana da kaza. A to wancan da ya ce gaba ɗaya ma kar ma ai aiki da abin da ya zo da shi. Ka duba wani irin tunani malam, rashin albarka da rashin tabewa. Allah ya gana da su gaba ɗaya. Sunna dai ta tafi. Sunna ba? A ta yi nisa. A yi ƙwarai da gaske. Ba fulatani da yake kawai sai ka yana sunna. Wallahi malam yana jin wa'azi, yana ɗan sa ‘yan datarsa. Me yi sunna? Eh, ɗin sunna annabi yo kam ko dai ne domin wai ma'ana sunna annabi ne wannan ko me ne? Ya sha ya ƙoshi. Kai da yake diga ne kai mara hankali, kana nan kana faɗa da magana annabi, wai kana aiki da hadisi. Zindiki. Allah kawo shari'ar musulunci a ɗauki mataki akan waɗannan mutane. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana albishir yana cewa mun aiko da manzanni kafin kai ya Muhammadu. Wai dan a nuna maka abin da annabi ya zo da shi nan ba ra'ayinsa ba ne shi shi kadai. An turo da wasu manzanni ma kafin shi alaihi salatu wassalam. Walaqad arsalna rusulan min qablika ko min qablika rusulan ila qaumihim, zuwa ga ainihin wato mutanensu. Jama'a su, kowane manzo yana da jama'arsa da Allah ya turo shi. Fa ja'uhum bil bayyinat, suka zo waɗanda suka yi ƙaryata Allah, suka ƙaryata Qur'ani. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, Allah ya ce hakki ne a kanmu, mun tilasta mun wajabta wa kanmu tabaraka wa ta'ala mu taimaki mu'minai. Wa in ja'uhum min al'azabi, mu kuɓutar da su daga azabar Allah. Wannan tabshirun ne lin nabi sallallahu alaihi wasallam bi dhafr fil aqibati. Bagawi yake cewa wannan albishir ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a ƙarshen al'amari shine zai nasara. Shine kullum muke gaya mutane Ahlus sunna ku kwantar da hankalinku, wallahi insha Allah ku ne masu nasara. Dan bid'a ne sai ya zo yana jin kunyar yaɗa bid'ar. Kunya ai yanzu da yawa abubuwan nasu na bid'a wallahi ba sa iya faɗan su a karatu. Ko da yake mu in mun zo mun faɗa ma akwai makiya za su zo su ce kaza, shikenan dai bari mu bar muku abin da hankalinku zai ɗauka. Ka faɗa mana. Ka sha mamaki, ɗan gidanka sai ya ƙaryata ka, matarka amaryar da ka auro yar shekara 17 za ta ce a'a kana wasa. Ku gaya wa mutane gaskiya, ku ɗora su akan abin da annabi ya zo shi, ku huta.
Ku samu matsayi da daraja har abada, ko bayan kun mutu a yi muku addu'a, ba a ita muku Allah ya isa ba. Allah tabaraka ta'ala ya ce yayi alƙawari zai taimaki masu imani. Wan nasru alal a'da. Bagawi ya ce kuma sai ya taimaki wato masu riko da sunna, waɗanda suke riko da hadisan annabi, suke riko da addinin Allah, sai ya taimake su akan abokanan gaba. Imam al-Hasan al-Basri ya ce in ja'uhum ma'ar rusuli min azabil umami. Allah sai ya kuɓutar da su tare da manzanni kamar yadda ya kuɓutar da manzanni da suka gabata. To su ma din Allah zai kuɓutar da su, ba zai sa su cikin azaba ba, kuma ba zai tabar da su ba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan alƙawari ne Allah yayi insha Allah ta'ala. Manzo Allah sassan ya faɗa a riwayar Abu Darda, ya ce na ji manzon Allah yana cewa ma min muslimin yaruddu an irdi akhihi. Kai, tsabar taimakon mumini da mumini, duk musulmi da ya ba da kariya akan mutuncin dan uwansa, za a ci mutuncin dan uwansa ya ba da kariya, illa kana haqqan ala Allah an yarudda anhu nar jahannama yawm al-qiyamah. Hakki ne akan Allah, sai Allah ya hana wutar jahannama ta ci wannan mutumin ranar kiyama. Ka ji zancen kuwa? Dan uwanka ne za a keta shi, dan uwanka ne za a masa sharri, dan uwanka ne za a ci mutuncinsa, dan uwanka ne za a yi masa kage, sai ka tashi ka kare shi, ko yana nan ko baya nan, ka ce sam ba haka ba ne. To Allah ya yi alkawari kai kuma sai ya hana wuta ta ci ka ranar kiyama. Amma yau me yasa muke munafurci? Aminin ka na kusa da kai za a zo ana hira ana zagin kai, ce haba ai wani dan iska kenan, haba ai ba kuma san wani ba, sai ya gutsuri biredi sai ya jefa shayi a gindin mai shayi kenan ake. Wani ai wani ni nake zaune da shi, ni na san halinsa, bai da mutunci bai da arziki, kuma ya kake tare da shi? Wannan aminin ka ne fa, kai da kake tsammanin aminin ka ne ya sa diga yana sa ranka. To yau shine bala'i. Waye ka yadda da shi zai kare ma mutuncin ka baka nan? Karab ka tafka tsaya ka rufe ido cikin abokananka da aminanka. Waye yau in ka samu karaya zai daura ka, ko na arziki ko na ƙarfi? Waye yau in asirin ka ya tonu zai rufa maka asiri? Waye shi? Musulmi kun manta cewa duk wanda ya kare mutuncin dan uwansa shi kuma yayi wa kansa kandagarki ne da wutar jahannama, kamar yadda Abu Darda ya faɗa. Ya karanta wannan ayar ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ce haƙƙi ne akan mu taimaki mu'minai. Wai ai mai imani ne yake ba wa dan uwansa kariya yayin da za a cutar da shi. Mara imani bari yake. Dan Allah dan uwana kai wa kanka hisabi qablu an tuhasab, kafin a yi maka hisabi. Duk lokacin da kaga dan uwanka ya shiga damuwa, kana daɗa bunka masa bala'i, ko an zo ana cin mutuncin dan uwanka da kai ake hura wutar cutar da shi, to wallahi ka tumci imaninka. Alal aqalli in ba za ka iya ba kai shiru. Alal aqalli tashi ka bar wurin. Dan kar ka shiga innakum idan misluhum. Qur'ani ya ce in ka zauna ana yi da wani ana cutar da shi, da kai da shi duk ɗaya, da waɗanda suke yi da shi duk ɗaya. Ina wannan yan uwantakan take yau? Dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, billahi azimin Allah ya maka rufin asiri sai ya kulla ma yadda zai kifar da kai. Wani ya zo yin fatawa ya ce malam ina neman addu'a, ya ce amma ba ni da matsala a duniya in ba ƴan uwana da muke ciki ɗaya ba. Ya ce malam wallahi rufin asirin nan da Allah ya min wani lokacin sai ga kamar ma da, ya ce bala'in da nake gamuwa da shi daga dangi, su haɗa ni da uwata, su haɗa ni da kaza, duk inda suka je zagi na suke, ɗan iska baya da taimako kaza kaza. Ya ce kuma duk zakata sun cinye da, su zage ni su zagi iyalina, in ba su jari su cinye. Wani ma ɗan ƙwaya ne, in na ba shi jarin miliyan kaza ya je cinye, ya je gaban uwarsa, uwarmu, ya yi kuka ya kuka ya mata kirari, sai ta kira ta ce baba in baka ƙara kuɗin nan ba zan tsine maka albarka. Ka ji dan Allah, ka ji fa tsohuwan nan. Ka taimaki mutum wai dan saboda dangin. To dan uwanka barin sa zaka iya lalace. Hajiya ba za ki hana shi shan ƙwaya ba, hajiya ba za ki hana shi yin caca ba, hajiya ba za ki hana shi da mu'amala da mutanen banza ba. Ni yanzu kuɗi na kawai sai dai in rinka bashi ya cinye saboda kina raye ya zo miki kuka ki ce sai na ƙara masa, in ban ƙara ba ki ce za ki tsine mini albarka. Ka tambayi wanda suke ci wannan bala'i. To wallahi malam zaka iya waye gari baka da babbar matsala irin dan uwanka ciki ɗaya.
Wannan ciwo babba kenan, na gefe da ɗan sauƙi. Amma in Allah ya jarabe ka da danginka yana ma illa, shi fa wannan fa nema yake nemo ƙasa abin ne maka, abin ne ka a makabarta, shine zaman lafiyarsa. Allah ya mana afuwa. Dan haka duk wanda ya taimaki dan uwansa, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, Allah ya ce hakki ne akan mu, wallahi sai mun taimaki masu imani, kamar yadda Allah ya taimaki wato ainihin masu gaskiya cikin annabawa da manzanni. Yace haqqun awjabahu ala nafsihi alkarimati, inji Ibnu Kasir. Wannan wani hakki ne Allah ya wajabta wa kansa takarruman wa tafaddula, dan karamci da kuma falala. Yace mu hakki ne akan mu sai mun taimaki mai imani. Allah ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma a cikin An'am. Ubangiji ya wajabta, ya rubuta akan kansa sai ya ji kanku, sai kuma ya taimake ku. Mu je arama.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله.
Haka yake.
فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Allah ya ci gaba da yi mana bayani. Wannan Ubangiji da aka ce ku bi shi, Allahu allazi yursilu riyaha, Allah shine wannan da yake aiko da iska, wa tusiru sahaban, wannan iska sai ta ainihin wato yada girgije. Abinda ake nufi idan hadiri ya zo, in ya haɗu, abinda yake watsa hadirin nan ya je ya ba da ruwa a Gwarzo, ya bayar a Kaduna, ya bayar a Gombe, ya tsallake Brigade, ya bayar kaza. Allah ne yake turo wata iska ya ce da mala'ikan raba ruwan sama a kai wuri kaza, a kai wuri kaza, a kai wuri kaza. Babu wani hadirin da ba iska take kora shi ba. Kaga iska ce take kora jirgin ƙasa ko? Kaga iska ce take koro ruwa ya zo Sabuwar Gandu, wallahi ya je Agege ya zube musu a Lagos. A ce maka yanzu ana ruwa a Agege, ka ce ga hadirin mun gan shi can aka tura shi. Ku daina saba wa Allah dan kada Allah ya rinka kore ruwa ya rinka tafiya wani wuri. Allah ya ce wa yaj'aluhu kisafan, sai Allah ya mai da shi kisafan, dunkule dunkule a rarrabe. Kisafan shine qita'an mutafarriqa. Wa yaj'aluhu kisafan, sai ga wannan dunkulen guda hadiri, wannan dunkulen guda hadiri. Malam idan aka ba da dunkule guda ɗaya sai a ajiye shi a Gwarzo, zai yi ta zuba sai ya shayar da Gwarzo gaba ɗaya har da ambaliya. Shine wa yaj'aluhu kisafan. Baka ganin hadiri gari guda yayi kudu, wani yayi can. Ka san wato wani kwarewar Ubangiji har kiliya ba suke yi. Ka taba lura in za a yi ruwa kiliya, kaga wannan yana yin gabar, wannan yana abin. Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban kenan, fayabsutuhu fis samai wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilalihi. Kurum sai kaga alwadaqa, alwadaqa almataru, kawai sai kaga ruwa yana fitowa min khilalihi, daga cikin hadiri. Kawai ruwa da iskan nan ta kora shi, in ya sha iska mai ƙarfi sai ya zama ruwa, sai ya rinka diga kawai. Shine alwadaqa yakhruju min khilalihi, min khilalihi min wasatihi, ta tsakiyar wannan hadirin. Fa idza asaba bihi man yasha'u, idan wannan wadaq, idan wannan ruwa ya samu abin da Allah yake so, min ibadihi, cikin bayinsa wanda Allah ya zaba a kai masa ruwan, idahum yastabshiruna, sai kaga suna farin ciki bi nuzulil matari. Yastabshiruna yafrahun. Idan Allah ya ware ruwan ya kai yana sauka sai kaji ka alhamdulillah, jama'a kun samu ruwa kuwa? Wallahi mun samu ruwa. Alhaji ruwa ya sauka a ƙauyukan? Wallahi mu dai ba mu samu ruwa, muna ta nema dai. Amma in dai ruwa ya sauka, idahum yastabshirun, zaka ga mutane suna ta bushara, suna ta ainihin farin ciki da wannan saukar ruwa. Wannan aya jama'a tana nuna mana abubuwa masu yawan gaske ta yadda Allah yake halittan hadiri, ya halicci girgije ko hadiri ko gajimare ko girgije. Duk wannan sakwata duk sun san bambancin su. Akwai wanda yake zubar da ruwa, akwai wanda baya zubar da ruwa, akwai na rani, akwai wanda yake na rani ne sunansa daban, akwai na damana sunansa daban, akwai na bazara sunansa daban. Duka dai Allah ne yake saukarwa. As-sahab, Wanda shine yake ba da ruwan sama, ya saukar da iska. Malamai suka ce iskan nan wani lokacin daga cikin kogi yake ɗauko iskar sai ya yi sama da ita. Ka duba ƙarfin mulkin Allah. Sai Allah ya sa mala'iku ya ce ku je teku ku ɗebo mana iskar teku ku zuba ta a sama ta watsa ruwan nan. Kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa. Cikinsu akwai Imam Ibn Kathir, ya aika shi zuwa ga wanda ya ga dama. Wani garin a yi ruwan da yawa, wani garin a ba da shi ɗan kaɗan, wani garin a ba su da tsawa. Tsawa za a yi fafafau fafafau, kowa ya shiga gida ya kwanta, sai an gama tsawon su waye gari su ga gari a bushe karkaf. Wasu kuma ko hadirin ba za su gani ba da daddare, sai dai su ji ruwa kawai. Sau nawa yake faruwa? Koro shi Allah ya daga wani guri. Wani ce ni ba ban ga hadiri ba, ni ba ban ga walƙiya ba, wani ne Allah ya koro maka shi daga wani gari. Haka Allah yake yi. Wani ai masa mai yawa, wani ai masa kaɗan. In ba mulkin Allah ba, a zo a zabga ruwa a nan Sabuwar Gandu, har mu tashi daga karatu muna gaggawa za mu je gida, kana tsallakawa Sharaɗa sai ka ga mutane suna ta harkoki. Suka ce wai ya aka yi ruwa aka yi? Shanan ko ya ba ba yi ba. Akwai lokacin da aka yi ruwa fa ta ɓangaren Gadon Ƙaya nan an yi ruwa, ɗaya ɓangaren ba a yi ruwa ba. Ana kallo nan ruwa iya ta zuba, amma ko ɗigo bai tsallako ɗaya ɓangaren ba. Wa yake wannan? To shine wa yaj'aluhu kisafan. Kun gane ma'anar wa yaj'aluhu kisafan? Ai wa yaj'aluhu qita'an. Dunkule dunkule ya zuba shi inda ya ga dama. Allah ya kawo shi, wani ka gan shi ƙato kamar ɗaki, wani ƙato kamar gari, wani kuma ɗan ƙarami kamar ka rungume shi, amma sai ruwa yana da yawa. Wani in ya zuba sai ya cika gida, sai ya yi ambaliya, wani kuma za ga a matsayin yayyafi ne yake sauka. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ga dama yake. Huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, a wata qira'ar nushran bayna yaday rahmati, a maimakon bushran bayna yaday rahmati. Hatta idza aqallat sahaban siqalan, Allah ce suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a, har izuwa ƙarshe. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce shi yake saukar da ruwa, ya ɗauke shi ya kai shi duk inda za ya kai shi, har ya kai shi garin da yake matacce ya shayar da mutane. Kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun, cikin suratul Araf. Allah ce kamar haka da kuke ganin ƙasa a bushe ko kuke ganin ƙasa a ƙeƙashe ko, in Allah ya zuba mata ruwa sai ku ga tayi kore sharko. To haka in Allah ya zo tashin ku sai kowa ya mutu, kowa ya mutu, sai Allah ya zubo ruwan hayatu, ruwan rayuwa, kowa kuma sai ya tashi. Da wanda ya shekara dubu, miliyan, biliyan, triliyan, koma me, duk kowa sai ya tashi. Ta wani bature matsiyaci oriental sai ce, sai wai da aka ce wai Allah zai tada kowa a kiyama, yayi dariya ya ce people are very stupid. In ji shi da faɗa fa, wani arne ne kafiri. Ya ce where is the space? Where is the space? Kun gane me ake nufi? Cewa yayi in dai har tun da aka yi duniya, tun da aka yi duniya ake mutuwa, kullum a mutu a haihu, a mutu a haihu, za a zo duk duniya a mutu gaba ɗaya. Kuma wai a ce masa wai za a tada kowa ya tashi, da dabbobi su tashi, da tsuntsaye su tashi, duk kiyashi ya tashi, duk cinnaka ya tashi, komai ya tashi. Yace where is the space? Ina wurin? Ba wuri, ƙarya ne. Bature kenan ɗan banza. To mara hankali ɗan bokon da bai yi karatun addini ba sai ce gaskiya ba. To ina za a samu wurin? Sai a ce Allahn da ya yi duniyar da suka rayu a ciki shine zai ba da space ɗin. Ah, to baka ci har ma aka ce masa ya daɗa cewa kuma wai hadisin nan da ake kasan su waɗannan dama suna cikin masu ƙaryata hadisi, Turawa orientalist. Kaga a cikin musulmi akwai, a cikin kafirai ma akwai, suna da rubutunsu da fassarar Qur'anin su na daban. Ko da yake wannan ba za a ce musulmi ba, waɗannan zindiƙai ne waɗannan masu ƙaryata hadisin nan. Yawa daina ce musu musulmai. A sai ya ce hadisin da ya ce annabi ya ce ana buɗa wa mutum mumini kabarinsa in an binne shi maddal basar, iya ganin idansa. Wannan hadisin yana daga cikin hadisan da 'yan alƙur'aniyuna, 'yan ƙalaƙatu suke ƙaryatawa. To daga turawa suka ɗauko. Shi ma baturen cewa To ya za a yi a buɗa masa iya ganin idansa bayan a cikin mutane? Ya ce, where is the space? Idan kowa za a buɗa masa kabarinsa shi kadai iya ganinsa, ya ce ina space ɗin? Ai ba wuri. To su kwakwalwarsu sai ta ƙaryata musu magana annabi. Ba sa tuhuman kwakwalwarsu cewa ita ɗin ba kowane abu take iya idraki ba. In banda kai wawa ne, ba diga ne kai mara hankali. Yanzu ai gashi kana da ido kana gani ko? Amma ai akwai gwarzo. To amma yaya idan ka baya iya gano gwarzo daga nan? An ce akwai wata ƙasa America, baka ganta ba, ka taɓa zuwa ba. Da za ka kwakwale idan ka da duk baturen da zai sa ma gilas, wallahi baka isa ka gano ta ba, sai dai a ɗauko hotonta a nuna maka. To wannan ya nuna babu ita? Da aka ce kana da rai, to ina ran yake? Kama shi, riƙe shi. Ka taɓa jin ran yayi rashin lafiya an je an yi masa sabis? Baka san inda rai yake ba, da yake banza ne kai, amma ka yadda akwai rai, kuma an ce ma annabi ya ce abu kaza zai faru, ya faru. Yanzu bacci da kake, daga ina yake zuwa baccin? Wani kaya ne a shago? A buhu yake? Za ka iya kwatanta menene bacci? A ina yake? Amma kuma yana zuwa ya tafi. Ha, to babu shi? Akwai. Kenan ba kowane abu ne wai sai kwakwalwarka ta yadda ta nuna maka akwai shi baka yadda akwai shi. In kai haka ka zama cikakken mahaukaci, cikakken mahaukaci. Yanzu nan ina zaune a nan a bayana dole akwai wani abu, amma wala duk zaƙin bakin nan na ban isa in gaya maka yaya abu kaza. Da wani zai zauna yana dan ƙwallo na ina jan aya na haka, a wallahi ba zan gane ba saboda ba na gani, amma sai in ce ƙarya ne ba mai zagi na. Kaga kar ka ce kwakwalwarka ita ce za ta rinka gaskata maka hadisi ko ta gaskata maka aya. Kwakwalwarka tana da iyaka. Jinka ba kana da kunne fala-fala ba, kai ai ba kurma ba ne, kowa da kai ba kurma ba ne. To dan Allah zaka jiyo abin da ake a fan shekara? Kowa ya shiru. Zaka jiyo? Zaka jiyo ba. Sai dai a ɗauki wata na'ura a ɗauko hoton abin, ai wani abu na zamani a nuna maka kaji. Amma ka yadda ana yi, ka yadda ana yi. Allah yana nuna mana ayoyi da yawa a kawo kan wa fi anfusikum afala tubsirun. Ina faɗin irin wannan maganganu ne saboda kada wata rana a je a gaya wa mutum irin wannan a ɗauki hankalinsa. Duk abin da kaga hankalinka bai iya ɗauka ba, ka ce to ai da yawa akwai abubuwan da hankalina bai ɗauka ba. Wai ita kanta kiyamar malam waye je ne? Ba an ce za a mutu ba? Ba babanka ya mutu ba? To ya ka san ya yake? Amma fa an ce maka wata rayuwa yake. In ka je ka buɗe kabarinsa za ga ya rididdige, ya rube, ya zama kashi. Amma kuma nassi ya ce maka yana rayuwa. Wataƙila yana cikin ni'ima, wataƙila yana cikin azaba, wataƙila akwai. Dan ka buɗe kabari kaga kashin mutum sai ka ce ƙarya ne, babu maganar rayuwar barzakhu? To in haka ne ka hana kanka mutuwa. Ka ce kai ba za ka mutu ba. To wani kafiri yake cewa wani yaronsa, kai ka dage da zuwa asibiti kana shan magani fa kar ka mutu da wuri. Ya ce wai duk wanda ya bari ya mutu da wuri shi ya jiyo. Wai people are making a mistake. They are dying very early. Mutane suna yin mistake, suna mutuwa da wuri saboda mistakes ɗinsu, ba a kula, ba sa zuwa asibiti, ba sa kula abinci, ciwuka suna ta kashe su, duk ana ta mutuwa da wuri. Yace duk wanda ya tsaya ya kula bai zai mutu da wuri ba. A ai da sai ka ce kar ya mutu. Kun san jama'a muna da mahaukata ne yanzu. Dole sai an riƙa yin irin wannan bayani, ko ba gane ba? Yawwa, kada wani mahaukaci ya zo ya maka hauka da rashin hankali. Yanzu hankali zai ɗauka, hankali zai ɗauka ce wai annabi Muhammad, wai Muhammad ya ce wai za a buɗe kabari, wai iya ganin ka. Can wannan a zabga masa mari tukunna. In ya ga baya gani zai ce ƙarya ne ba a mare shi ba. Mahaukaci kawai. Kawai duk abin da ba gane ba sai ka ce babu annabi bai faɗa ba, ƙarya ne. Ba ka da hankali. Amin. Ai tun da suka taɓa sunna, ai sun daina samun hutu. Wallahi ba za mu bar ku bacci ba. Za mu rinka dukan ku da hujja da aya. Sai mun hana ku bacci. Wa in uttum udna.
Ku faɗa mu faɗa cikin ruwan sanyi, mu ja aya, mu fassara, mu kawo hadisi, mu kawo guduma, mu daka, mu wuce kuma. Ko Allah zai sa ku fahimta ku gane. Abin tausayi ƴan uwana waɗanda suke ba su yi ilimi ba, ba san sunna ba. Duk wanda bai zauna wajen malamin sunna yana jin karatu ba, wannan guguwa za ta ɗebe shi a tafi da shi. Allah ya gane da mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin falalarsa ya aiko muku da wannan dan ku gode masa tabaraka wa ta'ala. Kuma aka ga manzon Allah ba kai kadai aka turo ba, an turo da wasu manzanni, wasu sun karyata su. Wannan rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma al'ummarsa, ko da wasu sun karyata shi cikin mutane. Faqad kuzzibat rusulun min qablika, an karyata wasu annabawa da manzanni da suka gabace ka, duka sun zo da gaskiya da dalilai waɗanda suka fito fili. Amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki fansa ga waɗanda suka ƙaryata manzanni, sukan ce ƙarya suke. To mu ma dai ya Rasulullahi, mu ma dai ya manzan Allah, mu ma dai ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ga muna muna rayuwa da masu ƙaryata annabi, ga muna muna kallon su suna kallon mu, sun ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka ɗau fansa a kansu. Yace kuma Allah ya kuɓutar da mu'minai, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah rama me ya faru ne? Muje.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Ai muje, ai muje.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim, ko da sun kasance su mutanen kafin a saukar musu da ruwan sama, lokacin suna cikin fari, gari yayi zafi, babu ruwa, sama ta kekashe, la mublisina, sun ma ɗauke tsammani. Kalmar mublisina tana nufin ayisina, sun ɗauke tsammani. Wannan wa in kanu ana nufin wa ma kanu illa mublisina kenan, in ji Bagawi. Ba su kasance ba face sun ɗauke tsammani, sun haƙura, Allah ma bai zai saukan musu da ruwa ba. Sai ku kwatsam ga ruwa ɗin ya sauka, Allah ya saukar musu. Fanzur ila athari rahmatillah, duba kaga gurbin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaifa yuhil arda ba'da mautiha, yaya Allah yake ko yanda Allah yake raya ƙasa bayan ta mutu. Ƙasa ta ƙeƙashe, ƙasa ta busu, ta mutu, ta zama ƙyamas, amma daga saukar ruwan sama sai ga tana ta kumbura, ta yi kore shar, ciyawa ma har ta dame ka a ƙofar gidanka, haka ta fesa mata maganin ciyawa. Inna zalika la muhyil mauta, lallai wannan yana nuna mana Allah shine mai raya matattu. Na'am, ƙasa ta mutu ya raya ta, to haka ɗan adam ma idan ya mutu ai Allah zai raya shi. Ai anna zalika alladhi yuhyi al-ardha la muhyil mauta, wannan Allah da yake raya ƙasa matacciya shine kuma zai raya kakanka da babanka da innarka da makocinka da malaminka, duk da suka mutu wallahi sai Allah ya raya su. Ba ka yadda yana raya ƙasa ba, to sai ya raya mutane ma kuma. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai, babu wani abun da tabaraka wa ta'ala bai zai iya ba, ko ke bai da wani abun da bai da iko akai. Tabaraka wa ta'ala shi kadai yake iya yi, ba mai taya shi, baya neman shawarar kowa, kuma duk abin da Ubangiji ya ga dama zai yi. Da haka in kun ɗauke tsammani ba ruwa, ba ƙasa ta mutu ba, to zai saukar da ruwa zai raya ta. To kamar yadda ya raya muku garinku, to ku sani ba zai raya matattunku ba. Yanzu kai ba za ka hankalta ba, an yi damana, an yi rayi, Allah ya raya ƙasa ta dada dawowa damana. Wani gurin ma baka isa ka wuce ba da mota, ambaliya yayi. Akwai garurukan da ma an daina bi saboda ruwa kogi yayi. In an ɗauki yan watanni uku huɗu zaka zo ka nemi wannan ruwan ka rasa, ya tafi, ya bushe. In ka sara ma ba za ka samu ruwa ba. Amma Allah zai zo ya daɗa raya wannan gurin. Ashe ku yanzu ba ku hankalta? Ubangijin da ya raya muku wannan ƙasa bayan ta mutu. Fatar al'arda, za ka ga ƙasa hamidatan, fa idan anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zaujin bahij. Allah ya ce za ta ainihin tsiran maka da dukkan wani nau'i na ɗan ‘ya'yan itace. To Allah ya mana afuwa. Inna zalika lamuhil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Wala in arsalna rihan Fara'ahu musfarran la dhallu min ba'di yakfurun. Allah tabaraka ta'ala idan ya ce idan muka saukan musu da iska, rihan, ana nufin rihan barida, iska mai sanyi, mudirra, mai cutarwa kuma, wanda idan ta taba amfani za ta cutar da shi. Suka ga amfanin yayi jaja jaja, musfarran, an gane ko? Ra'awun nabata ko annabta wa zar'a musfarran ba'da al-khadraj. Da Allah ya saukar da ruwa, ciyawa ta yi kore shar, masara ta yi kore shar. Abun mamaki, abun mamaki, ƙasa ta bushe, Allah ya saukar muku da ruwa, geron ku yayi kore shar, masarar ku ta yi kore shar. Wai ana cikin ruwan kawai sai kaga gero ya nuna, amma ganyensa kuma sai ya kore, sai ya yalo. Ashe wata iska ce ita kuma Allah yake koro ta, ita aikinta duk amfanin da ya nuna in ta bi ta kan ganyen sai ya yalo. Shi yasa zaka ga masara an yi ambaliyar ruwa, amma lokacin nunanta yayi, duk ruwan da yake ƙarƙashinta sai ta yi me? Sai ta bushe. A tsakiyar ruwa kuma ta bushe. Wala in arsalna rihan fara'ahu musfarran, kenan amfani ya samu ko? Yanzu kaga buƙata ta biya. To la zallu min ba'di yakfurun. Allah ya ce sai su kasance bayan wannan kuma sai su kama kafirci. Tunda sun girbe sun mai da abinci sai a koma shan giya. Tunda sun girbe masara sun kai rumbu sai a koma caca. La zallu min ba'dihi yakfurun, sai su kasance bayan shi suna kafircewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ba dan komai ba, saboda ai buƙatar su ta biya. Kamar mutum ne yana cikin matsi sai Allah ya buɗa masa, yana samun buɗi, arziki ya zauna, hankali ya kwanta ko, to sai kuma ya fara faɗa da addini, sai ya fara ƙin zuwa masallaci. Da yana talaka, kullum yana zuwa karatu, yana zuwa masallaci. Yanzu Allah ya buɗa masa, kuɗi sun fara gudana, to kuma sai ya ce, ah, wani har yanzu ku daina zuwa karatun nan ba? Ya shiga ya miƙe saboda harkoki sun samu. Da kuma kafin ya je harkokin a wurin karatun ya nemi kuɗin ba. Da zallumin badi yakfurun. Ɗalibi ne da yana karatu, yana neman ilimi, yana Allah Allah, yana ta turo takarda a ci jarabawa. Aka yi ta mai addu'a ya ci jarabawa. Yana gamawa aka ɗauke shi ɗan sanda ko soja, shikenan kuma sai zama ɓarawon hanya. Can ana ta faɗi fashi da 'yan fashi da makami, shi kuma gashi nan ɗan zamba cikin aminci. Ya amfani da uniform ɗinsa ya cuce ka, ya amfani da bindigar sai ya zalunce ka. Shi ba gwamnati ta turo ta ce ya tsare kar a cuce ka, amma shi ne zai cuce ka. Kaga da ya ta nema Allah ya bashi dama a ɗauke shi kurtun ɗan sanda, ya ta nema Allah ya sa ya zama soja, amma yanzu ya zama soja da uniform a kansa, zai zagi uban kowa, ya ci mutuncin kowa, ya sa kowa tsallen kwaɗo, ya karɓi kuɗin kowa. Lazallu min ba'dihi yakfuruna kenan. Bayan sun samu dama sai su kafirce wa Allah. Ka zo ba kai komai ba, kurin a riƙe ka. Yalla bai, to ya aka yi za ka wuce? Sai ce, kai wani abu. Sai ka ce, ban gane ba. Ya ce, oke, ban gane ba, to ka jira. Zai tafi ya barka. In ya rena ka, iyayen da ya rena ka sai zare mu kullum motar taka. In ya rena ka kenan. In ya ga kuma kai ma don ne, to ba zai garajen ma miƙa kansa ba cikin motar ka. In ka je kai magana ka ce, yalla bai, an ce kai wani abu. Ban gane ba. Oke, kai ba ɗan gari ba ne, kai baka san yadda ƙasa take ciki ba. Kai wani abu sai Najeriya wani. Wani kuma idan ya zo ya mai da sana'ar tasa, ku yi haƙuri jami'an tsaro, mu gaya muku gaskiya don ku gyaru, ƙasa ta gyaru. Yanzu jami'in tsaron da yake tsarewa ya fidda mai laifi da mai daidai da mai laifi, wai shi ne faɗa kana zuwa bai fi san ka ba, sai haba ya sa kaf ya sara maka. Kaga ɗan sanda yana sara civilian. Don Allah kwamishinonin 'yan sanda, don Allah ku hana 'yan sanda wannan wulaƙanta kan. Wallahi zubar da mutuncin sana'ar ne. Duk da na san soja gaskiya da wahala, soja yana da ɗan jiji da kai, da wahala ya sara maka a banza, sai dai kwaɗayayye. Amma wallahi wani bai san ka ba, da motar ka kawai sai fara kamiya kaka kaf kaf, ce manyan gari an gashe ku. In ka zo wucewa sai a ce yalla bai gari fa da zafi wallahi. Ka gansu a babbar hanya highway da ake fashi da makami, Yanda barayi suke kashe mutane, suke ɗauke mutane, amma suna roƙon mutane. Kenan ɓarawon ma zai zo ya baka kuɗi ya wuce. Me za ka yi da kuɗin talaka? Me za ka yi da wanda ya je kasuwar ƙauye ya baka ₦20? Da haka da renin yayi yawa, yanzu takarda ake kullawa, tunda miƙawa ake haka a dakata aljihu a gefe, sai direbobi sai su yayyanka takardar exercise exercise, sai dunkule ce bari ka ga ɗan iska zan yi maganin sa. Wallahi haka suke faɗa, ni wa'azi kawai nake bayani nake yi. Sai a dunkule kana sai miƙa ma. Kai kuma ba za ka duba sai ka zuba, sai ka je can ka zazzage, za ka zazzage wuga, sai ka ga duk takardun exercise book ne. Me ya jawo maka? Rashin gaskiyarka. Ba a so a faɗi waɗannan maganganu, amma wallahi ƙasar mu ce Najeriya, dole mu yi bayani dan a gyara. Ku gyara sana'ar ku, ku gyara aikin. Kana da albashin ka daidai gwargwado. In albashin bai ishe ka ba, ka yi haƙuri. Kamar yadda ni ma malamin makaranta ne, wallahi albashi na baya isa na duk wani zaƙin bakin da nake, amma na haƙura. Kai ma sai ka yi haƙuri. Amma ku ci haram, to ya za a gane bambancin mai laifi da mara laifi? Idan an rena ka, a caje ka. Oya ya buɗe ya fakam fakam, mugabut mugabut, kamar aiki yake da gaske. Wani kuma zai zo ya wuce, ko mutumin banza ne, sai an sara masa ma sai a gaishe shi kuma ya wuce. Wataƙila kayukan mutane ne a cikin buɗin. Wani ya ce kamo shi aka yi, satin satin sace shi aka yi, aka sa masa bindiga a dama da hagu, a kujera a baya. Ya ce wallahi malam, ta gaban police station ɗin kaza aka wuce da ni. Ba zan faɗi sunan police station ɗin ba, kan na samu matsala da DPO, amma na san police station ɗin a garin nan. Ya ce wallahi malam, gani da ido nan muka wuce, kuma suna checking ɗin. Barayin da suka zo kawai dunkula hannunsu suka ɗan ba da wani abu. Ya ce ina gani, ina jin tsoron na ce wayo su harba mun bindiga. Ya ce haka suka tafi da ni, suka kai ni bayan gari, suka rufe ni a wani gidan haya, aka yi ta buga waya, suka ce ina wani dajin Sokoto. Ya ce kuma wallahi a cikin Kano nake. Ya ce amma a gaban jami'an tsaro aka wuce ni, ga bindiga a kujerar baya, ga ni a tsakiya an shaƙe ni, ko duba ba a yi ba. Da direban ya ba da ɗan abin da ya ba da aka wuce. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Najeriyar mu tana buƙatar gyara. In mun gyara wannan za mu zauna lafiya. In ba mu gyara wannan ba za mu yi ta wahala. Wallahi ƙauna ce ta sa muke faɗan wannan don a gyara sana'ar. Ina son ɗana ya ɗan sanda. Kai ni ma da ba ɗan furfuran nan ba, wallahi da na yi ɗan sanda ko soja, amma na tafi. Za mu saka 'ya'yanmu su yi wannan sana'ar, amma ba za mu so su tashi da wannan ɗabi'ar ba gaskiya. Mu gyara, ku rayu kamar yadda kowane jami'in tsaro a ƙasashe masu tsari yake. To idan kuma ɓera yana da sata, daddawa kuma tana da me wari. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, Allah ya ƙara lafiya. Ya ku ci amin ba? Kamar yadda aka taimaki 'yan ƙwallo, kamar yadda aka taimaki 'yan mata 'yan ƙwallo, don girman Allah ka ƙara wa jami'an tsaron mu albashi. Don Allah ka ƙara wa sojoji albashi, ka ƙara wa custom albashi, ka ƙara immigration albashi. Musamman masu tsare ƙasar nan a ƙara musu albashi. Wallahi suna ƙoƙari, suna wahala, wasu yanayi yasa suke karɓan wannan taro da kwabo. Yanzu wannan kuɗaɗen da aka ba wa 'yan bal, da dunkule shi aka yi aka ba hukumar 'yan sanda, aka ce ko da a wata uku uku ne a yi a su 'yan sanda, ba za ku ga gari ya gyaru ba? Za su yi. To matsalar mu a Najeriya, muna da kuɗin, amma kuma wani lokacin ba mu san ya za mu yi mu kashe kuɗin ba. Kai kana goyon baya a ƙara musu kuɗi ko baka goyon baya? Wallahi a ƙara musu kuɗi. Ni dai wallahi ina so a ƙara soja da ɗan sanda ya zama ya fi kowa ma albashi, saboda in suna da kuɗi a hannunsu wallahi za a samu tsaro. Yanzu wani soja ya fito yake ba ya ce na yi bayanin in za ku rataye ni ku rataye ni. Ya ce sojan Najeriya ne ake kashe shi a daji sai ya ruɓa, ‘yan ta'adda sun kashe shi, wani ma tsuntsaye suke cinye gawansa. Ya ce sojan Najeriya shi ake gasawa a ci a wani gurin. Ya ce sojan Najeriya an sha kashe shi a bunka masa wuta, amma zai dawo matarsa ba ta da alfarmar da za a batta a gidan bariki ta gama ta kaba. Ya ce ba da komai sai ya ci sa'a ɗan benefit ɗinsa na mutuwa ya samu. Ya ce sojan Najeriya shine zai gama aikinsa na soja ya koma yana neman gadi a primary school, yana neman gadi a kasuwa, sojan Najeriya. Ya ce wannan wace irin ƙasa ne masu ba da tsaro a ƙasa an mai da su wulakantattu, tozartattu.
Ya ce abin da ake bamu baya isa mu mu ci abinci, balanta mu taimaki iyayenmu, mu taimaki yan uwanmu. Sojan Najeriya, ƙaramin soja bai isa ya samu kuɗi ya gina gidan da zai zauna ba. Bai isa ba. Magana ta gaskiya, idan mun faɗi suna wani laifi, to mun faɗi kuma cutar su da ake yi. Yaya ƙasa za ta zauna lafiya ta talautar da jami'an tsaron? Ba dole ya ba da hayar bindigarsa ba, a je a yi operation, a zo a bashi yar 100,000 sa ya soke ta. Ba daɗi. Su gane wannan kukan namu. Allah sa 'yan siyasar mu su waye, su rinka taimakon jami'an tsaron mu. Kuma Allah sa a ɗauki samarin mu su shiga wannan aiki don a inganta mana ƙasa. Yau ƙasar mu ta zama abin da ta zama. Da yawa mutane ba sa iya noma a gonakinsu, ba sa iya fatauci a garurrukansu, ba sa iya zuwa ko'ina, suna ji suna ganin yunwa tana kashe su. Ga gona nan iya ganin ka sai dai ta ciyawa, wasu sun hana noman. Inda aka bar su suka yi noman kuma sai sun yi noman sun gama, da zarar sun fara girbi kuma sai 'yan ta'adda su zo su mamaye gurin, sai su zo da abin ɗiban su da shanunsu su kwashe tas. Kana magana kuma a ce kai ma za ka shiga daji. Wallahi Allah sauƙi, Allah sauƙi. Bari mu dakata anan saboda ƙurewar lokaci. Sati mai zuwa in Allah ya kai mu da rai lafiya sai mu dora akan inda al'aran ma ya tsaya. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.